To fa wata sabuwa, wani ɗan sanda ya shiga uku bayan ya kashe wani mutum da ake zargi da garkuwa da mutane. Shi dai wannan bawan Allahn da ɗan sanda ya kashe ya zo tashan mota ne wajen 'yan Union domin ya karɓi wata jaka da aka aiko da ita, wanda kuma ita wannan jaka kamar yadda ya bayyana cewar lalle ba tashi ne ba, shi ma an aiko shi ne ya karɓa. To sai dai bayan an ba shi wannan jaka, 'yan Union suka ce lalle ba su yarda da shi ba sai sun yi bincike. To bayan ya ba su wannan jaka suna tsaka da bincike, a ƙarshe sai suka ga lalle akwai makamai a cikinta da kuma bindigogi, wanda ganin haka suka ga lalle ba su yarda da wannan bawan Allahn ba. Take yanke suka ɗaga waya inda suka kira 'yan sanda. To sai dai bayan zuwan 'yan sanda lalle an samu kuskure inda suka karɓi wannan mai laifi suka tafi da shi, wanda mutane sun tunanin cewar lalle wannan mai laifi za a kai shi ofis ne domin a je a ci gaba da gudanar da bincike. To amma sai dai an samu kuskure, ba haka ba ne ya faru. Bayan sun bar cikin mutane da shi, shi wannan ɗan sanda take yanke ya sa bindiga ya harbe wannan mai laifi. To sai dai bayan harbe wannan mai laifi ya jawo cece-kuce sosai, ganin cewar a matsayin shi na jami'in tsaro babu inda doka ta ba shi dama cewar idan an kama mai laifi ya harbe shi. Kowa dai abin da ya sani a doka shine lalle in an kama mai laifi a matsayinka na jami'in tsaro ko ma ba jami'in tsaro ba ne, lalle ka ɗauke shi ka kai shi ofishin 'yan sanda mafi kusa da kai domin a ci gaba da gudanar da bincike. To amma sai wannan jami'in ɗan sanda lalle bai haka ba, sai je gaban kansa. Duk da dai dama jama'a da dama sun ce tun lokacin da wannan ɗan sanda ya zo ya karɓi wannan mai laifi, mai laifin ya nuna mai cewar lalle shi wannan kaya ba nashi ne ba, sannan kuma ya san wanda ya aiko shi, sannan kuma ya san wanda zai kai mawa. Tunda kusan da dama ana iya samun wannan kuskuren, mutum ya aike ka da kaya kuma shi ya san kayan laifi ne. Tunda kai kaga idan an aike ka ba za ka tsaya ka ce sai ka bincika ka ga shin menene a cikin wannan jaka ba. To sai dai yanzu a wannan zamani ya riga ya zama dole a matsayinka na direban mota ko kuma wanda ba direban mota ba, duk wanda zai aike ka wani guri ka ɗauko mishi kaya, ka tabbatar da shin kayan menene za ka je ɗaukowa. Sannan kuma in ka je ɗauko wannan kaya, kafin ka karɓi wannan kaya lalle a buɗe ma ka ga shin menene a ciki. In ka ga fahimci cewar lalle kayan laifi ne, to kai da kanka ka kirawo 'yan sanda kuma ka gaya musu halin da ake ciki. Kaga idan an yi bincike ka tsiratar da kanka kenan. To amma yanzu wannan bawan Allah tunda aka aiko shi karɓar wannan kaya, babu yadda za a iya ba kanshi kariya. Duk da dai shi tashi yanzu ya riga ya ƙare tunda an riga an kashe shi, sai dai yanzu shi wannan ɗan sanda shine zai ƙoƙarin yanzu ya tabbatar da cewar lalle ya ba kanshi kariya, tunda ya riga ya yi taɓargaza. Daga an kai aiko shi ya kama mai laifi, kawai ya yanke hukunci ba tare da ya kai mai wannan laifin ofis ba, kuma ya san yin haka lalle a dokar su na aikin ɗan sanda ba ƙaramin laifi ne ba, kuma dokar ƙasa lalle babu inda ta baka dama cewar dan wani ya laifi ka yanke mishi hukunci ba tare da ka kai shi kotu ba. Amma shi wannan ɗan sanda yanzu ya ba kanshi dama da kanshi inda ya zo wannan aika-aika, wadda kuma wannan aika-aika ni na tabbatar sai da ya sanin bai aikata ta ba. Tunda yanzu kai a matsayinka na jami'in tsaro, inda a ce haka ake yi, da zarar an kama mai laifi a bindige shi, to kaga masu laifin ba za ta taɓa kama su da yawa ba. Tunda wani za ga sanadiyar kama mai laifi mutum ɗaya, idan 'yan sanda suka je suka ci gaba da gudanar da bincike, a ƙarshe sai ga an kama mutum 10 ko 20 ko 30. To amma aka ce yanzu ya duk wanda aka kama da laifi take yanke shi kaɗai za a kashe, ba za a je a ɗaura da bincike ba. To kaga da dama masu laifi za su ƙara samun hanya ta kuɓuta. Amma tunda yanzu wannan bawan Allah ya ce lalle wannan abun an aiko shi ne, sannan kuma ya san wanda ya aiko shi, ya san wanda zai kai mawa. To da wannan ɗan sanda ya bi a hankali an kai shi ofis, an je an ci gaba da gudanar da bincike, to a hankali in Allah ya so da sauran su ma za su shigo hannu. Amma wannan aikin gaugawa dai wanda ake kira da aikin shaiɗan, to lalle wannan ɗan sanda sai ya gane cewar da ma bai wannan aikin gaugawa ba, kuma sai ya gane cewar da yayi da ya sanin shiga shi aiki na aikin ɗan sanda, tunda ya san dai cewar wannan abu dai ba za a ƙyale shi ba, kamar yadda shi ma bai ƙyale wancan bawan Allah ba da yake zargin ya aikata laifi ya bindige shi. To haka shi ma a ƙarkenta alƙali zai yanke mishi hukuncin kisa daidai da abin da ya aikata, daidai da laifin da ya aikata. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Da kuke gani hoton nan da na ɗaura a Onitsha ne, wani matashi mai suna Mene Ogidiko ya je ya karɓi sako a park. Da ya karɓi sako a park, sai 'yan union suka ce masa ba su yarda da saƙon nan ba.
Sai ya buɗe a gabansu sun ga mene yake ciki. To shine da suka sa shi ya buɗe, da ya buɗe saƙo sai aka ga bindiga ne ƙirar pistol a cikin saƙon. To shine sai suka tada hayaniya, aka je aka nemo jami'an tsaro, polisawa kenan ba, suka zo aka miƙa ma shi wannan ofisan da kuke gani hotonsa a wurin, Ofisa Nuhu Usman, aka miƙa masa shi akan aje a yi bincike. Don shi matashin ya ce an turo masa ne saƙo, sannan kuma ya karɓa ne zai kai ma wani. To shine sai aka danƙa ma shi Ofisa Nuhu Usman akan cewa a je a yi bincike. To shi kuma Ofisa Nuhu Usman da ya bar wurin, da ya je gaba, ya je ɗan taɓa shi kaɗan kawai sai ya harbe shi, ya harbe shi har lahira. To ana aka dinga kiraye kiraye, aka dinga kiraye kiraye. To godiya ga Allah dai yanzu an kama shi Ofisa Nuhu Usman, don ya kamata a ji mene dalilin nashi da maimakon a yi bincike ba bincike aka yi ba. Kaga inda an yi bincike, tunda shi matashin ya ce ai an turo shi ne, an aiko masa ne, kaga za a ji waye ne ya aiko masa bindigan, sannan kuma za a ji wurin waye ne zai kai. To amma yanzu fa ba a ji wurin waye ne ya turo masa ba, ba a ji waye ne zai kai wa ba, kawai an harbe shi. To kaga abin bai yi yanda ake so ba. Ina ga wannan aiki aiko police ɗin da aka ɗauka yau dai ba zai yi wannan aikin ba.